A cikin aure wannan ba rashin yanci ba ne. Ina ganin wata alaƙa ce da Allah ya kulla domin ku sauke haƙƙin junanku.
Ban musa ba, amma hakan na nufin sai haƙura da ƙudurina dan kawai ba ta so?
Yanzu idan ta ce ba ta so ka fita, kai ba za ka bari ba?
Kai yanzu akwai wanda zai hana ka shakata fita inda kake so?
To ai ni in ka lura da ni, ni ba ma kan wannan layin nake ba. Saboda haka ba ma zan fita shakatawar ba, balle ta ce ba ta so, kuma har in na je ne wani abu ya kawo.
Shikenan kuma saboda ina da aure sai in hana kaina shakatawa. To lalle ko idan dai aka ɗauki aure, to ni ko ba dan wannan jam'iyyar ba ne. Kai, tun da kuka dawo ku cire uniform ba ne? Yaushe kuka dawo daga makaranta?
Lokacin da muka dawo daga makaranta.
Ina mamanku?
Daddy.
Na'am, Musin. Ina momi?
Bata nan.
Kaga, ka ɗan ƙyale su mana. Ka san irin wannan sai ka ruɗa su.
Nani.
Lafiya lau.
Kai. Ina mamanku take?
Amma ba mu ganta ba tun lokacin mu ma muka zo ba ta gida.
Ina ta je?
Kai kanka baka san inda ta je ba?
To ina san da take zan tambaya ne?
Me kake buƙata? Bana kusa.
Na ce ba buƙatar wani abu nake ba, kina ina?
Ka faɗa min me kake buƙata, na gaya maka bana kusa ko?
Wai magana me yake haka ne? Ya ina tambayar ki kuma ke ma kina tambaya ta. Kina ina?
Na je bikin ƙanwan ƙawata ce, dan da ƙyar ma in zan dawo.
Ok, wato saboda kin je bikin ƙawarki kawai sai ki tsaya a can.
Dan yayan amarya ma ta roƙe ni ta ce na tsaya.
Yaran kuma da kika bari a gida kuma fa?
Wai Sani, wai me zan musu ne yaran nan ne? Shayar da su zan yi ne? Ha'a!
Na ce yaran da kika bari a gida ba fa, ina miki magana yara kina min wata magana daban. Wato baki damu ma da halin da za su shiga ba ko?
Me kake buƙata ne wai? Kai kwana ɗaya ba za ka haƙura ba dan na fita?
Ai ba magana an ba. Abu na farko shine yana da kyau ka canza musu kayan makarantar nan.
Ban iya ba.
Ban gane ba.
To ai ba aiki na ba ne.
Da ku ka bani kunya wallahi.
A to wannan dai na riga na baka. Ke Akila, Musin, idan na fita ku kulle ko ina, ku tabbatar kun rufe gida, kun ji in za ku kwanta. Kin ji ko?
Mommy fa?
Momi ma ba za ta dawo ba. Akwai wani aiki da ya riƙe ta, sai gobe za ta dawo.
Daddy, to ni a kusa da kai zan kwana.
Musin, ba da ni za ku kwana ba yau a gida, ni ma zan je wani aiki, kun ji?
Again?
Daddy, to mu kaɗai za a bari a gida?
Ai sai ka ba su ansa.
Kana ji? Ku yi kallo, in dare yayi ku tabbatar kun rufe gida, kun ji? Eh, ga ni nan na tuhai.
Wai Sani, wai me kake shirin aikatawa ne?
Abin da ya dace mana.
Tafiya ka bar yara ba uwa ba uba a gida shine abin da ya dace?
Na zo gida mamansu ba ta nan. Ita ce take da haƙƙin zama da su, kuma ta ƙyale su, ya zan yi?
To tunda ita mahaifiyarsu ba ta nan, kai a matsayin mahaifinsu ai kai kamata ka zauna da su.
Goya su kake so in yi? Na zo mamansu ba ta nan, ita da ta tafi ta bar su, ban san ya kamata ta zauna da su ba, ni kuma yanzu sai su hana ni wannan uzurin gabana?
Wai tsaya, kai in tambaye ka, wai kai me ka ɗauki aure ne?
A kai me ka ɗauki aure ne ko?
Malam, kar dai ka zagen.
Yawwa. Ina Litijin ne yake?
Ai Litijinu ya tafi siyo taba da ganyen shayi.
To. Hello? Eh, gani nan. A yanzu nan zan zo, eh. Me za ku kwanta nan? Eh? Me za ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe.
Sorry, Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi, ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni ba ne?
Ok, an san da kika tanadar min kenan?
Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan.
Wa wace irin rayuwa kika ɗauko kanki ne? Saboda bakin ƙawa kin ɗauki komai, kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin ƙawarki. Ki fita lokacin da kike so, ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga.
Ha, wai tsaya, wai me kake buƙata ne?
Kin tafi tun jiya, tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu. Kin bar 'ya'yanki. Yara suna da gatansu da komai, kina nema ki mai da su wani iri. Kin ɗauko kanki wani hanya na rashin mutunci, na rashin gata. Haba Fatima.
Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai?
Ba ki san responsibility ɗinki ba? Wannan abin da nake yi ni ya kamata in yi? Ko a haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne? Kin ɗauki biki kin ɗora a ka? Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki, ke ce kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki.
Me suke so? Me kake buƙata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shaƙatawa. Bara ka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba, ka gane ko? Kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne?
Ina miki magana kina magana? Ayo!
Don Allah ka yi haƙuri, ku daina.
Wai me yasa ba kya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe in ina miki magana, me yakon ki tsaya ki fahimce ni, sai ki canza min mummunan fahimta?
Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa, in dinga kula da yara?
Ba magana haka ba ne. Magana ne na waɗannan 'ya'yan 'ya'yanki ne. Dole ne ki zauna da su, dole ki ba su kulawa, dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su.
To na ji. Sani, ka daina fita ofis, ka daina zuwa wajen snooker, ka daina zuwa wajen joint.
Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai in sai lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na yara na, kai ba yaranka ba ne?
Ba na so ki canza subject din. Ina so ki gane haƙƙina shine in kula da ku gaba ɗaya. In fita in sama mana abin da za mu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan. Yana tafiya daidai, lokaci ɗaya za ki zo ki canja, ban san me kike kawo a kanki ba.
Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba. Na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Ha?
Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba ko?
Na zaɓa saboda ban shirya karɓan tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear?
You are clear.
Ni kaɗai ce mai yara, ba za a banni na huta ba. Wanka ma zan zo in ƙara yin fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Ah, kurin bleaching zan zo in fara yi.
A'a, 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 gaskiya ban yarda da wayan nan ba. Ya za a yi min haka?
Me aka yi?
Yau aini ne ya kamata in koya masa homework.
A to ana ga daɗe ne in na koya mashi ma babu damuwa.
A'a, ni ban yarda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa.
Kar ka manta, wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a gurinka. Kana iya barin uzurinka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu.
Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi. Kar ki min wayo. Ni zan yi ko ni zan yi. Okay to, a ina kuka tsaya? A daidai ina kuka tsaya? Yawwa, so ka gani? A is for apple.
Zan ƙara ma cokali ɗaya. Yawwa. Akila, ungo. Babana? Gashi ko? Yawwa. Ta.
Mama, kina nan mun fi jin daɗi.
Me ka ce?
Mama, in kina nan mun fi sakewa, kuma kin fi iya dafa abinci. Mama, don Allah ki daina nisa da mu.
Na ji to, idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana. I'm sorry ko?
Kin mana alƙawarin ba za ki sake tafiya ki bar mu ba.
Tsaya, babanku ne yake koya muku wannan maganganun?
Mama, to me baba ya koya mana?
Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko?
A'a mama, ki yi haƙuri.
Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. A'a, ka ji min yara da tsitsiye.
Kai, abin ne abin dariya wallahi.
To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma.
Ai ba zancen gulma ba ne ba, na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi.
Kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda take ne.
Ke ni wallahi na ƙosa gobe yi. Ban ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke?
Wani kwalliya zaki? Ai duk can caɗewar da zaki a baya na kike.
To, wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko doguwar riga?
Me haka Lela? Hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta maida ni ba gidajiya budurwar ƙauye.
Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani?
Wai ke ba matar aure bace ba?
Dan Allah ki rabu da ita, ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa.
Bari mana.
A ƙyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa bai ba dan na yi aure ba ne wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta. Yawwa, ba zai hana ni rayuwata ba da boko na da gogewa na komai na nawa yana nan. Ato. A'a.
Kar da yake biyo ƙungiyoyin matan nan masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su ɓata miki aurenki.
Allahu Akbar malama.